Yayin da watan azumin Ramadana ke ƙara kankama, mutane a faɗin duniya kan kwashe awanni suna yin azumi kafin su sha ruwa. A wasu ƙasashen awanni 16, a wasu kuma 15. Wasu kan galabaita saboda ƙishi ko kuma yunwa. Ga kuma zafin rana da ake fama da shi a wannan lokaci. Ta yaya za ka iya kare kanka da kuma lafiyarka a cikin wannan yanayi a wannan wata mai alfarma? Ga bayanin da likita ya yi.
Shi abin da mai azumi zai yi domin ya rage bushewar jiki da ƙarancin ruwa a jiki, abin da ake kira dehydration, abubuwa ne kamar haka. Ɗan lokacin za a so mutum ya sha ruwa isasshe, aƙalla kamar gilas 2 na ruwa. Sannan kuma mutum ya takaita abinciccika masu maiƙo a yayin sahur, saboda yawanci abinci mai maiƙo yana sa a shan ruwa da yawa. Sai kuma idan mutum ya zo shan ruwa nan kuma, ana son mutum ya hanzarta yin buɗe baki. Wajen buɗe baki, da zarar ka ɗan ci wani abu da zai ɗago maka da yanayin shuganka, kamar dabino haka ko ɗan itace, da zarar mutum ya yi wannan kuma sai maza ya samu ruwa haka ya sha. Shi wannan shan ruwan kuma mutum zai ci gaba da sha ne haka har lokacin da zai kwanta, ya zamana yana yawan shan abubuwa masu ruwa da shauransu.
Waɗanne irin darussa muka koya a cikin wannan bayani da likita ya mana? Sai ku bayyana mana darussan da kuka koya a cikin saƙonni.